Ai mai girma Malam Dikko Umar Radda aiki ya zo yi, kuma a shirye yake. Na tabbatar wannan ƙudurin na je mai za a ga aiki da cikin Allah da su. Muna kyautata in Allah yarda aikin zai yi. Fatan mutum da gwamnati ta yarda za a kai mai. Sannan ba wai yadda ba, mu a matsayin mu da muka yi ƙudurin, akwai abin da ake cewa after resolution, akwai engagement. To za mu ci gaba tattauna da ɓangaren zartarwa, mu ƙara nuna mata muhimmancin abun so da ta ƙara haɓaka wato saurin yin abu. Sunana Lawal Isa Koraye, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Charanchi a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Ƙuduri ne na mutum 'yan majalisa guda huɗu: ɗan majalisar Musawa, Matazu, Kankiya, sai na Charanchi. Kuma wannan ƙudurin ya samu asali saboda muhimmancin hanyar da take da shi ga mutanen jihar Katsina, in particular mu da muka yi cikin wannan ƙananan hukumomi, wato Charanchi, Kankiya, Matazu da Musawa. So kaji wanda suka ba da ƙudurin a majalisa.
So shi wannan aiki, ya waɗanda suka gabatar da ƙudurin nan suke so ya kasance?
To, kamar da ya ce, ai in aka ce ƙuduri na gyaran hanya, hanya ce wadda take da tsohon tarihi. Ni dai na san sama da shekara 30 da wani abu ina bin wannan hanya. Mai girma dan gwamnan jihar Katsina, Malam Umar Musa, shi ya ƙara haɓaka ta wanda ta kai halin da take ciki yanzu. Nan daga nan lokacin gwamnati da suka biyo baya, gwamnan Shema, gwamnan Masari, suka ba da gudunmawa wurin ƙara haɓaka ta. To dan samu saboda yawan motoci, yawan da ake hanyar ta kasance hanyar ta ɗauki wani salo na lalacewa wanda har mutane ma sun fara ƙaurace mata, especially mutanen da ke zuwa Funtuwa, Zaria, Kaduna, Abuja. Tana daga cikin hanyar da mafi yawanci mutane suka yi bi. So ganin lalacewar da take ne muka haɗu a madadin mutanen ƙananan hukumomin da kuma mutanen jihar Katsina muka ba da ƙudurin nan gaban majalisa.
To wani ci gaba kuke ganin wannan aiki idan aka yi shi zai wanzar, musamman ga mazauna yankin?
A to, alhamdulillah, na farko dai majalisa da aka tattauna shi an yi dogon muhawara, kuma abokan aikinmu sun goyi bayan ƙudurin, sun aminta cewa a kira daga ɓangaren zartawa na wannan gwamnati ta zo ta yi wannan aiki din. Idan aka ce fa'idar za a samu idan an gyara hanya, ai baya kirguwa. Akalla za a samu sauƙin tafiya, sannan kuma zai hanyar kasance tana tafiya lafiya lau, zai ƙara ma taimakawa tsaro. Kamar da ka sani, wannan hanyar saboda lalacewarta ɓata gari suna amfani da wannan damar suna kawo ma mabiya wannan hanyar hari, wanda wani lokacin ma sukan kama mutane. Kawai mutum yana daga tafiya sai ya tadda ɓata gari da armed robbery aka sani. To wannan ma masu kama mutane, garkuwa da mutane, bandit, suna taking advantage na wannan lalace hanyar, suna kafa sansanin su, suna ɗaukar mutane. Na yi imani in Allah ya sa aka gyara hanyar, zai taimaka wa mutanen da ke bin hanyar, sannan zai taimaka wa ma ɓangaren tsaro in Allah ya yarda.
Wani tabbaci kuke da shi na amincewar gwamnatin jihar Katsina?
A understatement ne. Ai mai girma Malam Dikko Umar Radda aiki ya zo yi, kuma a shirye yake. Na tabbatar wannan ƙudurin na je mai za a ga aiki da cikin Allah da su. Muna kyautata in Allah yarda aikin zai yi. Fatan mutum da gwamnati ta yarda za a kai mai. Sannan ba wai yadda ba, mu a matsayin mu da muka yi ƙudurin, akwai abin da ake cewa after resolution, akwai engagement. To za mu ci gaba tattauna da ɓangaren zartarwa, mu ƙara nuna mata muhimmancin abun so da a ƙara haɓaka wato saurin yin abu.
Daga ƙarshe, wane saƙo kake da shi da zaka ba, wato ƙara ba wa al'umma tabbacin cewa lallai kuna wakilcin su a majalisar dokoki ta yadda za a samar da ci gaba ga al'umma?
To, babban da aikin da mai sa ka sani shine wakilci din, kawo ƙorafe-ƙorafe na mutanen da ke wakilta, ƙorafe-ƙorafen su na kansu da kuma mazaɓar da ke garin local government da ke wakilta da ma jihar baki ɗaya. So za ka cewa mafi yawancin mu yayin da muke zaune a zauren majalisa, ina kallon ƙaramar hukumar da ke wakilta, amma yayin da muka yi hukunci muna kallon jihar ne baki ɗaya. So ba shakka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da kawo ƙudurce-ƙudurce da wanda zai taimaka wa ƙananan hukumar da muke wakilta, sannan by extension ma ita kanta jihar baki ɗaya. Kuma alhamdulillah, mun gode Allah, mun samu gwamna da gwamna da ya wuce ya bakin ƙoƙarin shi. To wannan da ya zo, Malam Dikko Umar, da zai aza ga inda ya tsaya, kuma da alamun Allah ya da za a samu ci gaba. Fatan mu dai da mutanen jihar Katsina, In particular mutanen ƙaramar hukuma ta su ci gaba da yi mana addu'a, in particular Malam Dikko Umar, da wannan ƙuduri nashi da ya zo na yin taimakawa jihar Katsina ta ƙara ci gaba, to su tashi da addu'a kamar da yake faɗa cewa Allah ya shiga cikin al'amuran shi, to su tashi da addu'a Allah ya ƙara shiga cikin al'amuran shi domin ya sauke wannan nauyi mai nauyi wanda ya ɗauka kan shi. Mu kuma majalisar Allah da za mu bakin ƙoƙarin mu mu ga cewa mun ci gaba da ba da haɗin kai gwargwadon hali, na ga cewa shi ya yi aiki na cikin natsuwa, cikin nasara.